Ƙasar China ta sake kawo wa shugaban Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ziyara a karo na biyu, inda wakilin ƙasar China da ke Nijar ya ƙara jaddada nuna goyon bayansa ga shugaban Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani tare da yin mubaya'a, inda suka shaida masa cewar sun sha alwashin ci gaba da aikin samar da wutar lantarki ta dindindin a Jamhuriyar Nijar, kuma wutar lantarkin Jamhuriyar Nijar wadda ko da sun samu matsala tsakaninsu da maƙwabta, to za su ci gaba da amfani da wutar lantarkin da ƙasar China za ta samar wa Jamhuriyar Nijar ɗin. A cewar wakilin ƙasar China da ke Jamhuriyar Nijar ɗin da ya shaida manema labarai, ya ce wutar lantarkin da suke ƙoƙarin haƙa wa Jamhuriyar Nijar ɗin za ta iya ba wa ƙasar wuta har ma su samo wa maƙota. Sannan wakilin China da ke Jamhuriyar Nijar ya ƙara shaida wa shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani cewar za su ci gaba da aikin haƙar mai fetur wanda suke yi wa Jamhuriyar Nijar ɗin. Ya shaida masa cewar suna nan akan bakansu na marawa sojan goyon baya tare da tafiya kafaɗa kafaɗa da shi da ƙasar China da Jamhuriyar Nijar. Alaƙar su na nan tana ci gaba da ƙulluwa, saɓanin ƙasashen duniya da suka sanya wa ƙasar ta Nijar takunkumi.